Ya ce babu kokonto cewa ƙaidi da aka yi da kwanuka guda biyu wato wani daɗi ne na wata daraja wadda aka yi ɗilaƙinta
على المطلق، لتأكيد الوعد فيه بالقسم،
domin ƙarfafa alkawarin da aka yi a cikinsa da rantsuwa.
لأنه وإن كان وعده صلى الله عليه وسلم صدقا بلا ريب مطلقا
Ya ce saboda cewa lamarin cewa alkawarin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zamo gaskiya ne bila raibin ba tare da wani kokonto ba
مطلقا، ففي المؤكد بالقسم إظهار مزيد الاعتناء منه صلى الله
mutlaqan. A cikin ƙarfafawa da aka yi da rantsuwa akwai bayyanar da daɗin kulawa daga shugaba alaihi salatu wassalam
بمن حصلت له الرؤية في اليومين،
ga wanda duk duba ya tabbata gare shi a cikin waɗannan kwanuka guda biyu.
وذلك يفيد التقييد بعدم الحساب والإيقاع
Wannan yana fa'idantar da ƙayyadewa da aka yi da rashin hisabi wal iqab da kuma huquba
في حق من رآه في اليومين بالأولوية كما لا يخفى،
a cikin haƙƙin wanda ya gan shi a cikin wannan yini guda biyu na babu aula, kamar yadda bai ɓuya ba.
على أن صاحب الجامع صرح بعدم الحساب والإيقاع.
Bisa cewa ma'abocin jami'u shine Ibnu Mushirin ya sarraha da rashin cewa babu hisabi babu uquba.
وللمقيد باليومين مزيد مزية
Ya ce ƙayyadewa da aka yi da yini guda biyu aka ce Alhamis ko Juma'a, wannan daɗi ne, daraja ne. Litinin da Alhamis, Litinin da Juma'a,
نعم، مزيد مزية بكتابة الأملاك
daɗin daraja ne ta hanyar rubutawar su mala'iku da sunan wanda ya gan shi a cikin wata takarda ta dinare.
باسم الرائي في رقعة من ذهب، ولم يذكر ذلك في المطلق.
To amma bai laƙin wannan ba.
وتلك عناية ظاهرة أيضا.
Ya ce wannan wata kulawa ce wadda take zahira kuma ita ma ganinsa, wato duk wannan kamar yadda muka yi bayani a wannan satin, shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake yadda yake so, shi yake fifita wanda ya so, shi yake ba wanda ya so darajarsa. Ya tabbata a cikin hadisai ingantattu shafa'a bayan shafa'a da Ubangiji shine alfarma Ubangiji ga bayar da annabawa, to a shafa'a ta tabbata ga kuma waliyai. Yawwa, shafa'a shine alfarma alkiyama ta tabbata ga wanda suke auliya'u, waɗanda ba annaba, a shafa'a ta tabbata gare su. Shine hadisin da muke yawan kawowa, hadisin Muslimu, hadisin Abu Sa'idun al-Khudri, kaga yake bayanin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yake cewa irin jayayyar da kuke yi a nan duniya akan wani lamari bai kai irin jayayyar da muminai bayan Allah waliye za su yi da Ubangiji a ran tashin alkiyama ba. Kaga yake cewa bayan yan aljanna mun shiga aljanna insha Allah, yan wuta kuma can kafirai sun shiga wuta. Yake nan su muminan nan idan sun shiga aljanna sai su ga ba su ga yan uwansu ba, wanda suka san su suna mu'amala da su a nan duniya, suna addini da su. Sai su ce ya Ubangiji, ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yusumuna ma'ana wa yahjuna ma'ana. Yan uwanmu tare muke azumi da su, tare muke sallah da su, tare muke duk wani sha'ani na ibada da su. Ubangiji kuma ka shigar da su wuta? To kaga a nassin hadisin manzo Allah ya ce sai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce izhabu fa akhruju man arabtum minhum. Ku je wutar ku fito da duk wanda kuka san shi, in dai kun san shi. Malamai suka ce da sharaɗin imani, in dai kun san shi ku je ku fito da shi daga cikin wuta. Kaga alfarma kenan, shafa'a kenan ko? To haka shi sa sabo da mutanen kirki abu ne mai kyau, yana kame da a duniya ka saba da manyan mutane yake amfana. To haka kuma shi ma kuma sabo da bayan Allah waliye zai amfane ka har a lahira. Yawwa, da kuma hadisin Turmuzi da manzo Allah yake faɗa, inna min ummati laman yashfa'u lil usba wa minhum man yashfa'u lil qabilati wa minhum man yashfa'u lil ta'ami minan nasi. A cikin al'ummata ya ce akwai wanda ake bashi ceton kabilarsu, duk kabilarsa sai a kiyama sai a ce ka cece su. Wani kuma sai a bashi ceton gabaki ɗin usbarsa, gabaki ɗin jama'arsa. Wani kuma sai a bashi lil ta'ami, wani kuma taron jama'a bila adadin, sai a ce duk wanda ya ganka ko rana kaza shikenan an baka cetonsa. Duk alkiyama wannan ce kamar bonanza ce. Yawa duk Allah to irin wannan shi yake faɗa wanda ya tabbata ga Maulana Shehu Tijjani Cewa duk ba abu ne da za a ta hayaniya a kai ba, cewa wanda ya gan shi musamman a cikin waɗannan ranaku guda biyu zai shiga aljanna ba hisabi ba iƙabi, to shafa'a ce, ceto ne. Yawwa, wannan haka yake, gaskiya ne. Kuma shine kaga an ce a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anu akwai wani wanda ba musulmi ba, ba Yahude ne ma, yana kawo Shehu Tijjani ɗinki. Shehu Tijjani yana ba shi ɗinki, yana masa ɗinki. Wani lokaci sai ya kawo shi ɗinkin, kuma sai zo a cikin wannan ranaku guda biyu, ko Juma'a ko Litinin. Da ya zo an ce sai Shehu ya fito, sai ya ga Shehu, suka ido biyu da shi, sai ya tafi. A ga sabon Shehu da suka ga sai suka tambaye, suka ce to kuma ya kuma abin da muka ji an ce duk wanda ya gan shi a rana kaza kuma shiga aljanna ya tabbata gare shi? Ya ce wannan gaskiya ne, lamana ce daga manzon Allah. To kuma kaga ba a daɗe ba shi wannan Yahudan kuma aka ga musuluncinsa, ya zo ya musulunta, ya kyautata aikinsa, kuma ya mutu yana musulmi mumini. To kaga wannan karama ce kenan ko? Inda an ga misali ya mutu ba a cikin halin musulunci ba, to kaga sai a yi magana. Yawwa, to shi ba yadda Allah ba ya yi. Yawwa, baiwa ce ta Ubangiji, Allah yake yin ta yadda ya so kuma ga bayinsa. Tunda har ya ce ya fa'alu ma ya sha'u, yana aikata yadda ya so. Yawwa, to kaga zai fifita ko abu, zai fifita wanda ya so tukunna. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Na'am. Waje.